بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko don dawowa da ci gaba da gabatar da wannan shiri na Mata da Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga gidan talabijin na Farin Wata, wanda kuma a yau insha Allah ta'ala za mu ɗora dangane da maudu'in da muka ɗauko a baya kan abin da ya shafi wato magana akan biyayya ga iyaye, wanda a darasin baya da ya gabata mun ɗauko wato darasin amma ba mu kai ga ƙarasawa ba, wanda kuma kamar yadda muka riga muka sani, magana ta biyayya ga iyaye umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala wanda ya wajabta mana, ya sanya shi ya zama dole akan duk wani ɗa ko ‘ya su zamanto suna biyayya ga iyayensu waɗanda su ne suka zama sanadiyar kawo su wannan doron duniya. Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." A wani ƙaunin kuma yana faɗin cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa wasainal insana biwalidayhi husna." Sannan a wani ƙaunin yana faɗin cewa: "Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wal walidayka." Waɗannan kaɗan daga cikin umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya yi kenan dangane da abin da ya shafi biyayya ga iyaye. Kuma a kowane ƙauli yakan faɗi cewa a zamanto masu kyautatawa ga iyaye, kamar yadda darasin da ya gabata mun faɗi yadda Allah ta'ala yake faɗin cewa ya yi hukunci da cewa kar mu bauta ma kowa sai Allah, sannan kuma iyaye mu kyautata musu. Ya zamanto an tashi da iyayen nan ne guda biyu ko an tashi da ɗaya daga ciki, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. A wannan ayar Allah ya yi magana da hatta magana idan iyaye suna yi, wato ba a kwatsar su a ciki, ba a yi musu tsawa, ma'ana ba ya zamantowa dai akwai bijirewa tsakanin ɗa da iyayensa. To a wannan yanayi na zamani da muka samu kawunan mu a ciki, wato kusan hatta magana ta lalacewar tarbiyya da ake magana da yawa, akwai wanda ya zamanto yana da dangantaka da saba ma iyaye, akwai wanda ya zamanto yana da dangantaka da bijire ma iyaye. Domin duk lokacin da ɗa ya zamanto iyaye sun ɗora shi akan turba ta gari, idan ya ƙi biyayya ya bijire, to tabbaci tarbiyyar shi za ta lalace. Wanda kuma musamman a wannan karo muna so mu ƙarfafa akan yara da ya zamanto matasa, wanda kusan 'ya'yan yanzu, ko kuma in ce matasan yanzu, wato sun samu gata daidai gwargwado na iyaye. An wayi gari da ya zamanto cewa kullum mafi yawancin iyaye fafutukarsu yaya 'ya'ya za su samu rayuwa mai kyau. Abinda za ka ga ana nema mafi yawanci saboda 'ya'ya ne, a ciyar da su, a shayar da su, a kai su makaranta. Makaranta kuma tun daga mataki na nursery school har ya zuwa jami'a, za ka ga iyaye na ta ƙoƙari suna fafutuka akan wannan. Amma mafi yawanci irin waɗannan 'ya'ya sai ka samu cewa ga baki ɗaya babu kyautatawa tsakaninsu da iyayensu, babu biyayya tsakaninsu da iyayensu, ba sa sauraron iyayensu, babu girmamawa tsakaninsu da iyayensu, kuma babu tausayi tsakaninsu da iyayensu.
Mafi yawancin wannan zamanin, 'ya'ya irin na yanzu, mafi yawancinsu za a same su da irin waɗannan ɗabi'u. Sannan mafi yawanci irin waɗannan 'ya'ya, sashin masu irin wannan ɗabi'un, sai ka samu cewa wato hatta cuta in suka tashi, ba wanda za su cuta sai mahaifa. Domin irin su ne sai ka ga su yi ma mahaifa ƙarya na karɓan kuɗaɗe. Wani lokaci ɓangaren 'ya'yan da ke jami'a, sai ka samu cewa sai a rubuto ma uba abin da makaranta ba ta nema ba. Yaro ya zamanto baya tausayin iyayensa, kuma fafutukar kullum yi masa ake yi. Kuma waɗannan matakan da matsalolin ana fuskantar su ne a kowane ɓangare na iyaye, ɓangaren masu kuɗin da ɓangaren talakawa. Su ɓangaren masu kuɗi suna ganin sun yi ma yaro komi, babu abin da zai nema, duk abin da za a yi mishi na kwantar da hankali, ya je ya karatu ya natsu. To sai a samu cewa su ma ba sa tsira daga cikin irin wannan. Shi ɓangaren talaka yana ganin kila dan bai da shi da yawa ne, ya kwatanta ɗan kaɗan ya yi ma yaro. To amma duk da haka sai a samu cewa yaran ba su godiya da tsayawa inda Allah ya ajiye su. Gaba ɗaya sai a wayi gari ya zamanto wato babu soyayya, babu biyayya, babu tausayi. Kamar yadda na faɗa daga baya, da yawa yana ɗaya daga cikin abin da ke contributing rashin tarbiyyar 'ya'ya. Domin ran da yaro ya bijire ma iyayensa, to babu wanda zai iya ladabtar da shi. Don haka shi yasa mafi yawancin 'ya'ya matasa na yanzu masu irin waɗannan ɗabi'u, ku ji tsoron Allah, ku san girman iyayenku, ku san darajar iyayenku, ku tausaya ma iyayenku. Da yawa iyaye a wannan zamanin sun samu BP, ma'ana sun zama suna da hawan jini saboda damuwar 'ya'ya. Da yawa akwai iyayen da zaka ga suna yawo police station daga wannan guri zuwa wannan guri saboda fitinar 'ya'ya. Da yawa zaka samu akwai iyayen da an hana su tsugunawa wajen ayyuka sana'o'insu saboda damuwar 'ya'ya a cikin unguwa. Yau an zamanto musamman ɓangaren mu musulmi, wanda mu muke da kyawawan ɗabi'u, mu muke da Alƙur'ani mai girma, mu muke da karantarwa irin ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka dubi tarihin musulunci za ka ga cewa mafi yawancin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam matasa ne masu ƙananan shekaru. Su suka tsaya suka taya annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato yin jihadi da tabbatar da addinin musulunci ya tabbata a doron ƙasa, har muka zo muka same shi a yanzu. Amma yau mu mun shiga wata irin rayuwa da ya zamanto mafi yawancin 'ya'yanmu matasa sun zamanto tarbiyyar da aka ba su daga gida sun bijire ma iyayen, sun zamanto ba shi suke yi ba. A wani sashin kuma, wani lokaci irin waɗannan 'ya'ya sukan zama munafukai ga iyayensu. Menene munafunci? Yaro daga gida an baka tarbiyya, duk abin da uwa da uba za su yi sun yi domin su ɗora ka akan tarbiyya ta addini da kyawawan ɗabi'u, amma sai su dinga munafuntar iyayen. Da zaran yaro ya fita makaranta sai ya canza. Kuma wannan duka da sashin 'ya'ya mata da sashin 'ya'ya maza, mafi yawanci abin da suke yi kenan. Da yawa 'ya'ya sukan ja a dinga zagin iyayensu ba da haƙƙin iyayen ba. Domin yaro da ya yi abu mara kyau sai ka ji an ce ai iyayen shi ba su ba shi tarbiyya ba. Alhali kuma da yawa iyayen suna tsaye wajen ganin cewa sun ɗora 'ya'yansu akan kyawawan ɗabi'u, neman ilimi, duk abin da yaro zai ya zama to ya samu ci gaba. Haka iyaye suke ƙoƙari. Amma 'ya'ya mafi yawanci na yanzu sun zamanto ba su lura da irin wannan ƙoƙari na iyaye. Shi yasa da yawa waɗansu suka gama rayuwarsu, at the end of the day sai ya zamanto babu karatun boko, babu na addini, babu ƙwaƙwarar sana'a, sai ka ga rayuwar ta lalace. Kuma wannan, kamar yadda na faɗa, yana da dangantaka da mafi yawancin ɓangaren mu musulmi, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, wanda mu muka fi yawa a wannan guri, wanda waɗannan abubuwan 'ya'yanmu in ba ku natsu kun lura ba, to gaba ɗaya in ba a hankali ba za a zo a rusa mana wato al'ummar mu. Ya zamanto mu wayi gari sai a ce namu al'ummar ne wato ba su samu tsayawa da kafafuwansu ba. Albarka ta iyaye tana kawo haske a rayuwa. Albarka ta iyaye tana kawo buɗin arziki. Albarka ta iyaye tana sa mutum ya samu natsuwa. Sannan kuma albarka ta iyaye tana kawo duk wani alkhairi na duniya da lahira da ɗa bai sani ba. Don haka babu abin da yake da kyau akan yaro da ya wuce ya tsaya bisa kan inda iyayen shi suka ɗora shi, matuƙar ba sun ɗora shi ba ne akan saɓa ma Allah Da kuma saɓa wa manzo sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'ya, ku zamanto kuna tausaya ma iyaye bisa ga irin ƙoƙarinsu. Akwai iyayen da zaka, musamman ɓangaren iyaye maza, wani tun da ya tashi aiki yake, ɗan kasuwa ne, wani ma gadi yake, wani ma wasu abubuwa, rigar da zai sa bai iya samun kuɗin da ya ɗinka ba, saboda yana ƙoƙarin tara kuɗin don ya ci da ku, ko ya kai ku makaranta, ko ya biya kuɗin makaranta, ko ya biya wasu abubuwa. Amma sai a waye gari yanzu mafi yawancin 'ya'yan yanzu ɗaiɗai ne, ɗaiɗai ne a cikinsu za ka samu wani yana ma baban shi wanki ko yana ma mahaifiyarsa wanki. Ɗaiɗai ne za ka samu wanda ƙila yakan tashi ya share gidansu. Da yawa 'ya'yan yanzu mafi yawancinsu masu irin wannan ɗabi'ar sai dai su yi bacci, a ci da su, a sha da su, a biya musu kuɗin makaranta, babu ruwansu da a yau bari in taimaki babana in wanke mai riga, ko kuma in babana yana da wani aiki ne, ɗan kasuwa ne, bari in je in zauna mishi a shago, ko kuma a kai yau ko ɗan acaɓa ne babanka, wata ran ka ce ya kwanta ya bacci, in ka kai munzulin zaka tuka ka je ka taya shi wannan aikin. Wannan idan 'ya'yanmu za su dawo da hankalinsu akan wannan, to za mu samu ci gaba. Kuma ku sani biyayya ga Allah ɗin nan umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, ba faɗa ba ce ta mutane. Kuma Allah duk inda ya magana, wato yana girma magana ta iyaye, yana faɗin a kyautata musu, a kyautata musu, a kyautata musu. Saboda haka kyautata wannan ibada ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yarda ta Allah tana cikin yarda ta iyaye, fushi na Allah yana cikin fushi na iyaye. Saboda haka duk lokacin da ya zamanto iyayenka sun yarda da kai, to alama ce ta Allah ya yarda da kai. Idan iyaye suka zamanto suna fushi da kai, to alama ce take nuna Allah subhanahu wata'ala yana fushi da kai. Saboda haka ‘ya'ya matasa na yanzu, maza da mata, ku ji tsoron Allah, ku san girman iyayenku, ku zamanto masu tausaya ma iyayenku, masu girmama iyayenku, masu tsayawa bisa kan tarbiyyar da iyayenku suka baku na gari, da kuma haƙuri da abin da duka iyayenku ya zamanto za su bayar. ‘Ya'ya ɓangaren da suka zamanto ‘yan gata ne, Allah ya yi muku ni'ima da rufin asiri, domin in Allah ya ba iyayenku arziki, yarda ce daga gare shi, domin ya ce yarzuqu may yasha'u, ina azurta wanda na so. Don haka in Allah ya baka iyaye masu arziki, don sun buɗa maka kuɗin makaranta, an baka yalwar abinci, a wani ma an bashi mota, wani ɗan ma ƙasar waje za a tura shi ya je ya karatu, amma da yawa sukan tafi su sa ma iyayen ciwon zuciya. Sai ya zama to kaga yaro an tura shi ƙasar waje, a can ƙasar wajen zai je wani ma ba karatun yake ba, kuma ya ta aika ana tura masa kuɗi. At the end of the day, in an gama karatun sai a zo a samu cewa ai kwata-kwata ma baya makaranta. Da yawa musamman 'ya'yanmu na Najeriya. 'Ya'ya, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah zai tambaye ku ranar tashin alƙiyama. Ku sani umarnin da Allah ya yi ba wasa ba ne. Yanda ya ce ku yi biyayya ga iyaye, ku kyautata musu, to ku sani tabbaci in kuka saba Allah ba zai bar ku ba. Kuma ita mutuwa ba ta ɗaukar ba shi a shekaru take tsaya ba. Mutuwa takan ɗauki yaro, ta ɗauki babba, ta ɗauki tsoho, ta ɗauki matashi. Saboda haka idan ka koma ga Allah irin yanayin yanda ya zamanto wato kake rayuwa, to tabbaci Allah ba zai barka ba. Kuma sannan kar ku manta, wata rana za ku zama iyaye, wata rana za ku zama iyaye. Ku kaddara abubuwan da kuke yi. Idan yau kuka samu 'ya'ya wanda za su yi muku irin waɗannan, za ku iya ɗauka da juriyar da iyayenku suka yi? Abinda duk baka so baka yi ma wani. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai ci gaba har sai ka so ma ɗan uwanka wato abinda ka so ma kanka. Haba abinda baka so kuma haka kai ma ba za ka so ma ɗan uwanka ba. To saboda haka ‘ya'ya, ku zamanto masu mai da hankali wajen sanin girman iyayenku. Wannan karan muna so mu ƙarfafa magana ne akan matasa, wanda kamar yadda ina ta faɗa, magana ta lalacewar tarbiyya da yawa, rashin biyayya ga iyaye ya ba da gudunmawa. Don yau akwai 'ya'yan da sun fi ƙarfin iyayensu. Su suka haifi da amma ya fi ƙarfinsu, ba su isa su yi mishi magana ba, ba su isa su ɗora shi a hanya ba. Akwai 'ya'ya mata da sun bijire, sun fi ƙarfin iyayensu. Wata 'yar ma sai ka ga ba gidan ubanta take zaune ba. Wata 'yar sai ka ga cewa a gidan uban kuma za ta fita sadda ta ga dama, ta dawo lokacin ta ga dama. In ta ga dama ma tana iya kwana a waje, babu wanda ya isa ya ce mata, saboda an haife su amma sun kasa biyayya ga iyaye. Iyaye sun zo sun sa musu ido. To fushin iyaye ko kuma takaici da iyaye za su ji a zuciya dafi ne, dafi ne, ya fi dafin maciji.
Yana nan kuma yana biye. Don haka ina tare da sauran 'yan uwana malamai waɗanda za su yi mana ƙarin bayani dangane da wato mahimmancin biyayya ga iyayen nan, kamar yadda na faɗa, musamman akan 'ya'yanmu matasa na yanzu wanda suka zamanto wato sun zama ma iyaye damuwa a cikin unguwa. Wani lokaci sai ka samu an cewa wasu gungun 'ya'yan su ne suka zamanto sun buwaye mutane. A cikin kuma 'ya'yan nan za ka samu an san mahaifin wannan, an san mahaifin wannan, an san mahaifiyar wancan, ana zaune lafiya da iyaye. Amma ku daga an haife ku ɗazu-ɗazun nan kun zo kun tashi kun zama damuwa a cikin al'umma, kun zama damuwa ga iyayenku, kun fi ƙarfin kowa. Wannan ba zai kai mu ga alkhairi ba. Ya 'ya'yanmu matasa, 'ya'yanmu matasa, ana so ku zamanto masu biyayya ga iyaye, masu tsayawa bisa kan dokokin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda za ku yunƙura ku yi ilimi na zamani, mu zamanto al'ummar musulmi muna alfahari da ku. Ba ya zamanto kuna bijire ma iyaye, kuna bijire ma dokokin Allah ba, ya zamanto al'ummar mu tana rushewa wasa wasa ana kallo. Wanda muna roƙon Allah da mu da 'ya'yan gaba ɗaya shirya da mu. Kamar yadda na faɗa, ina tare da sauran 'yan uwana. Farko ina tare da Malama Hauwa'u Abdullahi Bello, wanda za ta yi mana ƙarin bayani akan maudu'in da muka ɗauko. Sannan kuma ina tare da Malama Ummu Sulaim Ahmad, wanda dukkaninsu za mu tattauna dangane da abin da ya shafi wato magana ta biyayya akan iyaye ɗin nan, musamman kamar yadda nake faɗa, wannan karan muna son mu jawo hankalin 'ya'yanmu matasa maza da mata, wanda da yawa mun riga mun sani matsalolin da ake fuskanta na 'ya'ya. Da yawa 'ya'ya yau sun sa ma iyaye wato hawan jini saboda damuwa. Ka haifi ɗa yau ya zamanto ya gagare ka. Yau wannan abin aka ci gaba da shi ba zai kawo mana alkhairi ba. Wato matuƙar 'ya'ya za su kwantar da hankali, su biyayya ga iyaye, su tausaya ma iyaye, su girmama iyaye, to albarka ma za ta sauka a ƙasa. Domin duk abin da Allah ne ya umarni ya ce a yi, in kuka bijire ma abin da ya ce a yi, to tabbaci ba za a samu daidaito ba. Wanda muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu wato daga dukkan fitina wato ta 'ya'yaye da kawunan mu ma gaba ɗaya. Zan fara da Malama Hawwa'u Abdullahi Bello. Malama, me zaki ƙara mana dangane da abin da ya shafi magana ta biyayya ga iyaye ɗin nan, musamman kamar yadda na faɗa akan wato 'ya'ya matasa maza da mata, wanda a wannan lokutan 'ya'ya da yawa ba su san girman iyaye ba? Kuma gashi abin takaicin, wato iyayen kullum tsaye suke, abin tausayi. Sai ka ga uba bai ci mai kyau ba, bai sha mai kyau ba, kawai don ya tattali ɗansa ya yi karatu ko ya ɗora shi kan wata sana'a, amma sai ka ga ɗan yaƙi ya bijire, uban ma bai huta ba. Waɗansu 'ya'yan hatta abubuwa aka ajiye a gida ba a sa aje abu sai sun ɗauki, suna sa ma iyaye baƙin ciki da damuwa. 'Ya'ya mata wata kaga ta fanɗare, ta shiga zamananci, wanda ya zamanto duka wannan ba karantarwa ba ne irin tamu ta addinin Musulunci. Wato a tsare abin yake, gashi na Alkur'ani ya zo da shi, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sun zo da shi, amma zamani ya zo an bijire. 'Ya'yan yau suna ɗaukan waɗansu abubuwa wanda ko a nan Najeriya akwai ɓangarorin da al'adunmu da nasu ba ɗaya ba ne. To yau ba ma a Najeriya ba, wasu 'ya'yan sun tsallake sun tafi ma ƙasashen duniya inda kwata-kwata ma babu ruwansu da Allah da manzon Allah. Sai ga cewa irin wannan rayuwar suke ɗaukowa, domin kamar yadda na faɗa, a ƙasashen Turai ne zaka ji an ce ɗa yana da 'yancin kansa. Mu kuma a nan Musulunci bai gaya mana haka ba. Ɗa ɗa ne har abada. Kamar yadda zan iya tuna maudu'in mu na ba amin bayanan da muka yi a baya, kike gaya mana cewa, nake tambayar ki cewa shin wai gaban ɗa in shi ma ya haihu, kila shi ma bayan ya haihu ma an haifa masa, in dai iyayensa na har yanzu ɗa ne? Kika ce mana har yanzu ɗa ne, baya tashi daga wannan matsayin. To amma yau an zo wata duniya sai a riƙa cewa ɗa yana da 'yancin kansa, wanda mafi yawanci 'ya'yanmu abin da suke koyowa kenan. Me za ki ƙara mana dangane da wannan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato malama, kun riga kun gama ma bayani gaba ɗaya, sai dai mu ɗora ɗin kamar yadda kuka ce. Shi biyayya ga iyaye, duk wani matashi ya san cewa abu ne wanda ya zama wajibi a kanka. Abu ne wanda dole Ubangiji sai ya tsaida ka kai da mahaifinka, ya tambaye ka, ya tambayi su ma iyayen akan irin tarbiyyar da suka baka da kai kuma irin biyayyar da kai masu. Wato matasa mu sani cewa Ita fa biyayyan nan ta iyaye, idan har matsawar mutum yana da kwaɗayin shiga aljanna da samun rahamar Ubangiji, to sai ya tsaya ya jajirce, walau ga abin da yake so shi a zuciyar shi da abin da kuma baya so. Biyayyan nan ga iyaye abu ne wanda idan har mahaifinka ya kasance akwai abin da yake so, kai kuma abin nan baka son shi a cikin zuciyarka, to wajibi ne kai mashi, matsawar bai keta abin da umarnin shari'a musulunci ba. Za ku ga sau tari kila ɗa yana so ya aure, ya kawo wata ɗiya yarinya da yake so, maybe mahaifin ko mahaifiyar ba su son wannan yarinya, amma ku ga yaro ya jajirce ko kuma yarinya ta jajirce akan lalle lalle sai wannan, har a kai ga ma ki ga yaron da yarinya sun haɗa baki sun gudu, an bar iyaye cikin baƙin ciki. At the end of the day aje auren ba zai taɓa yin albarka ba. Wasu ma sau tari ma ana yin auren ba tare da waliyai ba, saboda tsananin son zuciya, saboda bijire ma iyaye. Ka kawo yarinya kana so, iyayenka sun yi bincike sun gane cewa ba mutum ne ya kirki bace, ba ta da asali mai kyau, kai kuma ka dage ka nace ka ce sai ita.
Haka kila ba ta da addini.
Ba to kila ma ba ta da addini. A hakan saboda tsananin son zuciya ka tattara kai da ita yarinya ku gudu, ku jefa iyaye cikin wani yanayi. A lokacin zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullahi bin Umar dan dan Sayyidina Umar ya auri wata mata. Da ya auri matar sai ya kasance Sayyidina Umar baya santa. Sai ya ce ma Abdullahi bin Umar, "Ɗalliƙaha, ka sake ta." Abdullahi bin Umar ya ƙi sakinta. Sayyidina Umar ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai ƙarar Abdullahi bin Umar wurin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi kuma ya sake ta. Saboda me? Saboda biyayya ce ga iyaye. Haka zalika lokacin akwai wani sahabi Abu Darda, shi ma akwai wani wanda ya zo ya same shi, ya ce mishi akwai wata mata da nake tare da ita, amma ya kasance mahaifiyata ba ta santa. To yaya kake gani, in ci gaba da zama da ita ko kuma in sake ta ɗin? Abu Darda ya ce mishi idan har matsawa kana son shiga rahamar Ubangiji, kana son shiga aljanna, to ka rabu da ita. Saboda matasa ku sani cewa iyaye fa wani biyayya gare su wata ƙofa ce wadda take ƙofa a tsakiya ta shiga aljanna. So umarni ne na Ubangiji wanda dole sai Allah ya tambaye ka, kuma idan har kana son ka ga daidai, ka ga haske a rayuwarka, ko kuma muna son mu ga haske da daidai a rayuwarmu, dole sai mun yi haƙuri mun yi ma iyayen nan biyayya. Babu uwa ko uban da za su hana 'ya'ya sallah, ko su hana su azumi, ko su hana su zakka, ko su hana su duk wani abin da zai wanda shari'a musulunci ta shar'anta ma mutum yayi. Babu uwa ko uba da za su hana 'ya'ya su yi wannan. Amma matsawar abin da dai ya ci karo, bai ci karo da addinin musulunci ba ne, idan iyaye ba sa so akai, dole mu haƙura mu jajirce mu bar shi. So tari za ku ga mata, mace za ta ce za ta je makaranta da hijabinta da kamala ta shigarta da komai gwanin ban sha'awa, tana fita waje za ka iske cewa wani saurayi ne zai ɗauke ta, ko kuma za ka iske za ta tari mai keke napep, za ta matsa can, za ta cire wannan hijabi ta maida cikin jakarta, ta saka wandon ta jini ta ƙara gaba.
ta saka wando,
Kera wani club za ta je, ko wani hotel, Ko wani party.
ko party.
Can ke uwa kina zaune da zumma cewa ɗiyarki ta tafi makaranta, sai dai ki samu an kira ki a waya a ce miki ai ga inda aka ga ɗiyarki. To mu sani cewa wata rana mu ma iyaye ne. Kuma kama tudini tudana, abin da kai ma wani shi ma tabbas shi za a yi maka. Mu yi haƙuri, mu daure, mu bi umarnin Ubangiji. Duk abin da Allah ya ce mana mu yi shine daidai. Babu umarnin da Allah zai bamu wanda zai zama cutuwa a gare mu. So biyayya ga iyaye wajibi ne akan dukkanin matashi da matashiya, ba ma matashi da matashiya ba, hatta tsoho da tsohuwa, matsawar in kana da rai kuma iyayen nan suna da rai. Shin biyayyan nan ta kai ga har idan ma iyayenka sun rasu, biyayya ne akan saka ci gaba da yi masa addu'a. Saboda a kullum duk sadda ka yi masa addu'an nan, wata daraja ce takan ƙaru, wanda a cikin kabarinsu za a tada su, za su dinga tunanin shin ina muka samu wannan falalai, a ce sakamakon addu'a da 'ya'yanku ne suka yi muku. Sannan hatta sada zumunci ga iyaye, abokanan iyaye, shi ma wajibi ne. Duk wanda ka san mahaifinka yana sada zumunci da shi, matsawar mahaifin naka ba shi da rai, to.
To ya kamata kai ma ka dora akai ka ci gaba da sadawa, saboda alfanun abin shine duk sadda ka je za a tuno da mahaifin naka ko mahaifiyar taka a yi mishi addu'a.
To alhamdulillah malama.
Allah ya samu dace.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato kusan da kika yi magana cewa hatta idan iyaye sun rasu a sada zumunci. To sai ya zamanto yanzu din ma tun ma ba a mutum ba an shiga wani yanayi da abokin mahaifi ko kawar mahaifiya bata isa ma ta ma yaro magana ba.
Sosai ƙwarai kam.
Saboda irin yadda ya zamanto rayuwar ta canza, bijirewa ta yi yawa. To baka ma san darajar wanda ya haifi ka balle abokin mahaifi, wanda yana da kyau ya zamanto 'ya'ya matasa yanzu su yi ƙoƙari su yi gyara akan wannan, wanda muna fata Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Malama Ummu Sulaim, zan dawo zuwa gare ki. Kamar misali da yake muna ta magana akan matasa ne, domin kowace al'umma tana magana akan yawan magana akan matasa, saboda ana musu kallon su ne shugabannin gobe. So kuma duk kowace al'umma da take so ta tsayu da kafa, to dole sai ya zamanto matasa sun wato sun gyaru, saboda ko ba daɗe ko ba jima wata rana su za su zama shugabanni, su za su zama iyaye. To in matasan suka riga suka lalace, to kamar an kama hanyar durƙushewar wannan al'umma kenan, saboda waɗanda ake tunanin su ne za su yi jagoranci gaba, to ya zamanto tarbiyyar su ta lalace, ba su san girman iyayensu ma balle wani. Duk ran da yaro tun daga gida in ya zamanto bai san girman iyaye ba, to akwai matsala, yana da wahalar gaske ya san girman wani a waje. Shi yasa kin ga hikima ta musulunci tun farko, shi yasa Allah ya mana umarni wato wurare daban-daban, ko ina in yi magana iyaye zai ce ku kyautata, ku kyautata, ihsana ihsana ɗin nan da sauransu. To yau an wayi gari, kamar yadda ɗazu a muƙaddima na faɗa, yara yanzu mafi yawanci wani wato sai ya tashi ma rabon da ya ma baban shi wanki, wani ma bai taɓa yi ba, balle kuma uwa a ce yau an kwashi kayanta ko an mata wasu abubuwa. Idan ya mace ce, kalilan ne cikin 'ya'ya za ki ga suna shiga kicin su yi girki, su yi waɗansu abubuwa. Mun shiga zamanin da waya, za ki samu cewa uwa watakila tana kicin tana girke-girke, 'ya tana nan kan waya, tana kuma kallon mahaifiyarta, musamman 'ya mace wanda za ta zama uwa wata rana, wanda za ta je gidan wani, wanda kuma gidan wani nan da za ta je ana sa ran ita ne za ta yi ɗawainiyar gida. Abinda mafi yawancin 'ya'yan yanzu ma ba sa so, girke-girken na musamman ga 'ya mace. Shi kuma yawan girke-girken na yana ɗaya daga cikin abin da ake kyautata ma miji da shi. To yawanci yanzu 'ya'yan yanzu ba sa so, tun daga gida uwa tana girki ta kai ta komo ta yi wanke-wanke, yarinya tana kwance. Akwai sanin girman iyaye a nan gurin? Ya zamanto uwa na aiki, 'ya tana kwance. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Malama, bayanai da yawa kun yi su kuma sun gamsar, amma malama, tun fari daga gidan kafin a zo faɗan matasa ɗin ba sa tarbiyya, daga iyayen su ne silar kusan ɓata 'ya'yan nasu. Za ki ga idan 'ya'yan sun samu tarbiyya tun daga tsatso, tun daga gurin iyaye, da wuya ki samu an samu wannan problem ɗin, malama. Amma daga fari sai ki ga iyaye tun fari da farko za ki ga yaronki ya fara sa warwaro. Bayan kuma Allah ya gaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Kawai to sai ki ga yaro ya sa warwaro.
Namiji.
Namiji, ba za ki taka masa birki ba tun farko, malama, sai ki bar shi. Daga baya sai ki ga ya fara sagging, yana suluɓa wandonsa, yana tafiya, yana taku, yana wannan.
Irin sa wandon
Eh, suna suluɓe, suna wannan. Sai ki ga ya tara gashi, ya yi wani cibir-cibir haka, sai ki ji uwa tana murna, "Big boy."
Ai, uwar ce ke cewa?
Eh, uwar haka suke yi. Sai ki ga suna murna, "Big boy." Ni na ga wannan a ido na, ana murna yaro ya zama big boy. Malama, dan Allah, a nan gun ina ya samu tarbiyya? Kin gani bai samu tarbiyya ba. Dama sai ka ƙi naka duniya ta so shi. Idan baka ƙi naka ba, duniya ba za ta so shi ba. Saboda haka zaki ga ɗan sai ya girma babu abin da zai tsinana miki a idon ki, kina kallo kin bar ɗanki ya lalace. To saboda haka sai ki ga sun girma, gashi dai haƙƙin uwa, tunda an tambaya Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wane ne man ahabbun nasu ilaihi, wane ne mafi soyuwa? Ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya sake cewa summa man, sannan ya ce ummuka, mahaifiyarka, summa man, ya sake cewa ummuka, har sau uku aka yi wannan. Sannan na huɗu ya ce abika, babanka. To saboda haka kin ga idan mutum bai kyautata, bai san irin waɗannan abubuwan tun fari ba tarbiya, to zai tashi ba zai ga uwar da mutunci ba. Malama, ki tuna fa hadisin da ya zo an Sa'idu bin Abi Burdata, daga Sa'idu dan Abi Burdata, a lokacin yake cewa ya ce sami'tu abi yuhaddisu, na ji babana yana ba da labari. Wato baban nasu yana da labari, ya ce lokacin na je gurin ɗan Umar, Ibn Umar kenan. Ya ce da na je ni gurin Ibn Umar ɗin nan, ya ce ni da wani mutumin Yamal, ya ce ya ɗufu bilbaiti, yana ɗawafi a ɗakin Kaba. Ya ce zahara ummuhu wa hamala ummuhu wara a zuhurihi, ya ɗauki mahaifiyarsa a bayan bayansa yana ta ɗawafin ɗakin Kaba, yana cewa inni laha ba'iru hal muzallalu in uz'irat riqabulan uz'ir. Ya ce ni ne abin hawanta kaskantacce, in har abin hawanta zai yi tuntuɓe da ita, zai razanar da ita, to ni ba zan yi tuntuɓe ta razana ba. Ya ce masa, yake tambayan ɗan Umar, ɗan Umar yake, Ibn Umar ɗin yake tambayan shi wannan ɗin wanda ya ɗau mahaifiyarsa, sai yake tambayan ɗan Umar, a turani jazaitu ha, shin kana gani na biya haƙƙinta? Kala, ya ce la walau bi zafaratin wahida, ko da da nishin naƙuda ɗaya baka biya ta ba, daidai da nishin naƙuda ɗaya baka biya ta ba. To amma yanzu sai ki samu matasan mu, duk da wannan hadisi da aka faɗa, nishin naƙuda ɗaya, ki dubi fa uwa, Allah ne fa ya faɗa a cikin Alƙur'ani kamar yadda kika kawo aya, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wahanan ala wahani, rauni akan rauni, tana fama, tana naƙuda, tana kai wani abun ma tana ci za ta yi amai. Akwai matar da a rana za ta yi amai sau 20, malama.
Saboda ciki.
Duk abin da ta ci sai ta amar da shi, ko kuma wani abin ta ji ma ranta baya so, wani abin ma to amma haka wani abin kuma sai abu mai tsada za ka ji ita shi zai ci, za ta ci ya zauna a cikin ta. To haka za ta dinga siyan wannan abin tana ci, ko uban ya ɗauko ya kawo. To amma duk da haka sai ki gani saboda ba su samu tarbiyya ba tun asali, sai ki ga gaba ɗaya uwar ba su kyautata mata ba.
Masu kallon mu da sauraro, saboda wato yanayin lokaci za mu dakata a nan, amma insha Allah ta'ala kamar yadda malamai suka ɗauko mana bayani, a shiri na sama za mu ɗora dangane da jin ƙarashin bayani akan dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana na yin biyayya ga iyaye, wanda a yau musamman wato ya zamanto muke jan hankalin 'ya'yanmu matasa maza da mata, wanda muna roƙon Allah da mu da 'ya'yan gaba ɗaya Allah ta'ala ya ƙara shiryar da mu.
Amin.
A shiri na sama in Allah subhanahu wata'ala ya babu dama da iko, da ni da sauran 'yan uwana za mu ɗora akan wannan bayani. A madadin gidan talabijin na Farin Wata mai albarka da ya ɗauki nauyin wannan shiri, ni Halimatu Sa'id da shirya shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.